Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan fili na muhawara. A har kullum sunana Princess Mama Zango, kwa iya cewa ɗiyar Hausawa. A yau muna tattare da wata muhawara da za mu tattauna a kai, amma kamun mu je ga wannan muhawara, za mu karanto saƙonnin mutane da suka ba da ra'ayinsu akan waccan muhawarar da muka tattauna da ta gabata. Wasiƙa ta farko, Amina Faruk daga London. Ta ce a ra'ayinta za ta ba masu motar kwana-kwana daman su wuce. Sai wasiƙa ta biyu, Jamilu daga Kankiya, mazaunin Kaduna, Najeriya. Shi ma ya ce a ra'ayinsa motar kwana-kwana zai ba damar ta wuce. Sai wasiƙa ta uku, Yahaya Sikito, mazaunin Kaduna, Najeriya. Shi ma ya ce a ra'ayinsa zai ba motar gobara damar ta wuce. Wasiƙa ta huɗu, Amina Maccido daga Sokoto, Najeriya. Ta ce za ta ba ma motar gwamna ya wuce da guje ma. Za ta ba ma motar gwamna ta wuce a guje ma, domin gwamna ya fi kowa. Sai wasiƙa ta huɗu, Mai Girma Kuyan Banan Zazzau, shi ma ya ce motar gobara zai ba ma damar ta wuce. Bashir Sadauki daga Niger State, shi kuma ya ce zai ba ma motar asibiti damar ta wuce. Da dai sauran jama'a da suka turo ra'ayinsu, muna godiya don saboda lokaci ba zai ba mu damar karanto wasiƙunsu ba. Muhawarar mu ta yau, muna so ku ba mu hankalinku, ku natsu domin ku ba da ra'ayinku a kai. Wata mata ce da ta yi sabon aure, tana zaune a ɗakinta. Bayan kwana 2 da yin aure, sai ƙanwarta ta zo ganinta yayin da ta zo ganin amarya. Tana shigowa ɗakin, bata bincika ta ga waye a ɗakin ba ko ina ‘yar uwarta, kawai dai ta zauna a bakin gado. Tana zama sai ta fito da ƙulli-ƙullin magunguna. Ta ce, "Yaya, gashi mama ta ce in kawo miki. Wannan da kike gani za ki zuba masa a ruwan wanka ya yi wanka da shi. Wannan kuma da kike gani za ki zuba masa a abinci ya ci domin abin ya bi jikin shi." Ba ta yi aune ba, tana gama wannan maganan, buɗe labulen da za a yi kawai sai ta ga mijin zaune a kan gado. Shin idan kai ne mijin wannan mata, wani mataki kake tunanin za ka iya ɗauka? Ko kuma idan ke ce matar wannan mutumi, wani mataki kike tunanin za ki ɗauka? Shin za ki iya kallon shi a matsayin miji? In kuma kai ne, za ka ci gaba da zama da ita a matsayin mata? Muna jiran ra'ayinku a sashinmu na Salinga TV da ke YouTube, ko kuma wannan lamban da kuke gani akan madubin wayoyinku. Bissalam.